Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na tauhidi. Muna cikin aqidatul wasitiyya. Littafin aqidatul wasitiyya wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya wallafa. Wannan littafi an buga a kansa sosai. Domin wani alƙali ne daga garin Wasita ya zo ya samu Sheikhul Islam ya ce masa, mutanen garinmu sun samu matsala a aƙida. Shine nake son ka rubuta min wani littafi wanda zan je in karantar da su domin su fita daga waccan mummunan aƙida. Sheikhul Islam ya ce, innal aqidata la tu'khazu minni wa la tu'khazu mimman huwa fawqi wa innama faqat tu'khazu min alkitabi was sunnah wa ma kana alayhi salaful umma. Yace aqida da kace a rubuta maka, ita aqida ba a karɓarta daga Ibn Taymiyyah, ba a karɓarta daga sama da Ibn Taymiyyah, ba a karɓarta da ƙasa da shi. Komai malantar mutum ba zai ce ku ƙudire wannan a matsayin addini ba, babu wannan abu. Sai dai abin da Allah ya ce Alƙur'ani ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, shi kadai ne aqida. Amma idan abu baya Qur'ani, ba wanda zai zo ya saka ka ƙudire shi a matsayin addini. Abu baya cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai saka ka ƙudire shi a addini. Da haka ya ce abin da ka nema sai dai in tattaro maka abin da ya zo Alƙur'ani da abin da ya zo a hadisai ingantattu da kuma abin da al'umman farko suka yi ijma'i akai. Amma bayan ya rubuta wannan littafi, tsakanin la'asar zuwa tsakanin azhar zuwa la'asar aka rubuta shi, awa 2. Duk wannan littafin da muke karantawa a awa 2 ya rubuta masa shi, ya bashi, ya tafi da shi. Da ya je aka fara karantar da mutane littafin, suka fara gane aƙida ta gaskiya, sai mutanen garin suka kai wa sarkin ƙara. Ta Ibn Taymiyyah ya zo da wani littafi, ya rubuta wasu abubuwa waɗanda su kansu sai su sa a yi tashin alƙiyama. Ya jingina wa Allah wasu abubuwa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai sarki ya ce, to ai abu ne mai sauƙi, a kirawo shi. Sai aka kirawo Ibn Taymiyyah, yana na cin al'uqud durriya. Aka kira Ibn Taymiyyah, wannan littafi malamai da ka rubuta sun ce ba su yarda da shi ba, ka shigar da abubuwa na san rai da san zuciyarka a ciki, ana son ka yi bayani. Sai ya ce abin da nake roƙo ga mai martaba sarki, a gayyaci dukkan malamin da ya ce akwai wani abu da ba daidai ba a cikin littafin nan, ya zo a yi a gabansa. Aka aika wa duk malaman, wasu ma sun yi huɗubobi, aka gayyace su suka zo fada. Saboda haka aka ce ba ma shi zai karanta ba, aka ce kai ba za ka karanta da kanka ba, domin in kai za ka karanta za ka iya tsallake wani abu. A ba wa wani wanda ba kai ba, ba su ba, ya karanta littafin da ake zargin kayi abubuwa a ciki. Sai aka nemo sakataren shi sarki, aka ba shi littafin, aka ce dinga karantawa kalma kalma, sidira sidira. Ku kuma malamai kuna bi inda kuka ga an faɗi abin da kuke ce ya saba wa Ƙur'ani da hadisi, to sai ku ce nan gurin a ja layi. In an tattara abin da kuke ganin yayi kurakurai, ya zuba son zuciya da son rai, sai mu zo mu ga wani hukunci ya kamata a yi masa bayan an tambaye shi ya kasa kare abin da ya rubuta. To shine aka fara karanta littafi. Da aka zo sai mai karatu ya ce, fahaza atiqadul firqatin najiyatil mansurati ila qiyamis sa'ati Ahlus sunnati wal jama'a, wa huwa al-iman billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba's ba'da al-maut wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Dinnan ba su ce kala ba. Wa min al-iman billahi al-iman bima wasafa bihi nafsuhu fi kitabihi. Nan ma ba su ce komai ba. Wa bima wasafahu bihi rasuluhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama min gairi taharifin. Sai suka ce me kake nufi? Min gairi taharifin da kace me kake nufi? Yace alqur'ani ne ya magana akan yuharrifuna kalima an mawadi'i. Saboda haka nace ka a canza maganar Allah daga inda take. Suka ce to mun gane. Wala ta'dilin fa da kace ta'dil, ya ce ta'dil korewa Allah sifa, kada a korewa Allah sifa, a ki siffanta Allah da siffar da ya siffanta kansa da shi, shi nake kira ta'dil. Ai kun san kalmar addala yana nufin dama kada a sa abun wuya, mace ba abun wuya sai a ce mu'attala.
To da kace min gairi takayif fa, sai ce takayif daga Imamu Malik na samo ta. Wani ya zo ya tambaye shi Ar-Rahman alal arshi stawa kaifa stawa, ya ce al-istiwa ma'lum wal kayf majhul wal kayf, ya ce to nan na samo wannan. Wala tamthil, suka ce bai yasa baka ce wala tashbihin baka ce wala tamthilin? Yace tamthil shi ya zo alqur'ani, laysa kamithlihi shay. Tashbihi bai zo ba, tamthil ya zo. In ka kore tamthil to tashbihin ma ya tafi. Haka aka dinga tafiya, aka dinga tafiya, aka dinga tafiya, aka je ƙarshen littafi. Sai suka ce a hana karantar da littafin. Sai sarki ya ce a'a, sai kun nuna kuskuren da yi. Sai ce Allah ya taimake ka sarki, ba a ma rufe majalisin ba, na ba su wata 3 su je kowa a bashi kwafin littafin nan wata 3. Idan na faɗi wata kalma da magabata ba su yi ijma'i a kai ba ƙwaya ɗaya a littafin nan, su faɗa zan zo in cire kuma zan yadda na yi kuskure. To sai shi sarkin sai ga malaman sun yi fushi, wani yana a kashe shi, wani yana ɗaure shi, wani yana a kore shi, wani yana a ƙone shi. Shi malamin shi Ibn Abdul Hadi yake cewa duk wanda suka faɗi wannan abin sai da wannan abin ya same su a rayuwarsu. Wanda ya ce a kashe shi sai da ya laifin da aka kashe shi, wanda ya ce a rataye shi sai da ya laifin da aka rataye shi, wanda ya ce a kore shi sai da ya laifin da aka kore shi, wanda ya ce a ƙona shi sai da abin da aka ƙona shi, wanda ya ce a yanke masa harshe sai da abin da aka yanke masa harshe. Ya ce ku faɗi menene kuskuren gashi a goge a gyara, amma ku faɗa ku kawo dalili. Sai sarkin ya ce to ina ga kai wace mazhaba kake? A ce mazhabobi guda 4. Ya ce mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal. Ya ce to mu ɗauka wannan littafin ka rubuta shi ne akan mazhaban Imam Ahmad. Ya ce a'a, ni ba mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal na rubuta ba, abin da magabata suke kai gaba ɗaya tun daga kan sahabbai, tun ga annabi da sahabbansa da tabi'ai na rubuta. Haka ba mazhaban Imam Ahmad na rubuta ba. Ba ima wata mazhaba ne wa aiki ba, musulunci ne wa aiki. Amma su kawo su da yan malikiyan da yan shafi'iyan da yan hanbaliyan da yan ash'ariyan da yan maturi, duk waɗanda suka haɗu a gurin su kawo guri ɗaya da na faɗa abin da cikin magabata babu wanda ya faɗe shi. Shine aka yi wata 3 ba wanda ya ce ƙala, shine aka saki littafin. Duk yasa cikin littattafan da ƙananan littattafai waɗanda ake takama da su a duniya Ahlus sunna babu kamar littafin Wasitiya, saboda ya faɗa hannun maƙiya ya fito lafiya. Shi ko littafin da ka ba maƙiyinka ya duba maka wannan littafin inda ya fito lafiya to ka ci gaba da karatun abu. In masoyi ne zai iya kau da kai, amma maƙiyi yana neman ma ya kuskurantar da abin da ba kuskure ba ne. Yasa wata ake so ka tashi gaban maƙiyanka kai lacca. Wanda ya ce akrama kalla, can fa'ili ne kai masa fataha, can mafa'ulin bihi ne ka masa rufa'a, can gurin mudafin ilaihi ne amma kuma ka masa fataha, can gurin akrama kalla na kira ce ka mai da shi ma'arifa. To sai ka koyi karatu, maƙiyinka ya fi taimakonka a wajen karatu. Shi masoyi sai ga to ai ba komai dan dai malam ya tsallake mudafin ilaihi ba komai. Eh, shi ko maƙiyi dama ba ya zo dan ya ji gaskiyar ba, bai zo dan ya ji karatu ba, ya zo ne dan ya kakkama ka. To ya kakkaman ya kawo abin da ya kama, sai a ce to an gyara waɗannan, sai na gaba sai kuma me? Don yayi huci ya ga babu abu sai ya ce to ka saba malikiya, ka saba Imam Malik. To shi yasa wannan littafin wato malamai suka ɗauke shi, shi yasa an ce babu inda ya amfani da wani lafazi nasa, duk in ka kula nan ayoyi yake ta zubowa. Allah kaza ne, Allah kaza ne shi ya faɗa, Allah kaza ne shi ya faɗa, Allah kaza ne shi ya faɗa, sunan Allah shi ya faɗa, sifar Allah shi ya faɗa, abin da ba na Allah ba shi ya faɗa. To, mu je.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah.
Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa fil ard.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Yace ma fi samawati, duk abin da ke cikin sama gaba ɗayan saman nan, wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin ƙasa kaf, yusabbihu yana yin tasbihi lillahi ga Allah. Lakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba ku san nasu kalan ba. Lahul mulku, duka mulki, al ɗin nan ta shigar da dukkan mulki, duk mulki na Allah ne gaba ɗaya, mulkin sama, mulkin ƙasa, mulkin abin da ke tsakaninsu, da mallaka da mulki duka Allah ya haɗa. Walahul hamdu, dukkan yabo, cikakken yabo, Wanda yake haɗe da girmamawa da ƙauna ya tabbata ga Allah ta'ala. Wa huwa, shi Allah ta'ala, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, a bisa komai. Mai malai yake so ya fitar mana a nan shi ne yadda Allah ya siffanta kansa da cewa shine mamallakin samai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, ya tabbatar da kansa mulki, ya tabbatar da kansa yabo, kuma ya tabbatar da kansa ƙudira akan komai.
وقوله تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Sannan a cikin wannan ayoyi guda biyu da Malam ya kawo, akwai tabbatarwa da Allah wani abu, akwai korewa Allah wani abu. Allah ya ce tabaraka, albarka Allah ta yawaita, ba ta da iyaka. Abin da ake kira albarka subutul khairi wa dawamuhu. Alheri ya zo guri ya zauna dindindin shine ake kira albarka. Yasa ake samun mutum mai albarka, a samu gari mai albarka, a samu guri mai albarka, a samu lokaci mai albarka, a samu aiki mai albarka, a samu magana mai albarka, a samu mai Ka'aba gini ne mai albarka, garin Makka gari ne mai albarka, saboda garin da zaka shiga kai raka'a biyu a mai da ita 100,000, kai azahar ta koma 100,000, kai al'asar ta koma 100,000, kai magariba ta koma 100,000, kai asuba ta koma 100,000, duk sallolinka biyar su koma 100,000 ɗari, sallar shekara 250. Kaga in ba albarka guri ba, ba ka samu wannan ba. Ka je Madina kai komai, kai sallah a mai da ita 1000, in ba dan albarka guri ba, ba za ka samu wannan ba. Zaka akwai guri mai albarka, zamani mai albarka kamar Lailatul Qadari, dare ɗaya ne amma ya fi wata 1000. Kaga ya zama zamani mai albarka. Mutum mai albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mai albarka ne, albarkarsa sabita ce kuma mutanaqila. Albarkar ta zauna a jikinsa, kuma albarkar tana duk abin da ya taɓa shi sai ya albarka. Shi yasa gashin jikinsa mai albarka, yawun bakinsa mai albarka, guminsa mai albarka. In ya sa riga ma, to rigar ta zama mai albarka, za a iya jiƙa rigar a sha ruwanta saboda ta taɓa jikin manzo Allah, ta ma ta yi albarka. A samu waraka. Kamar yadda Ana Asma'u ta faɗa cewa suna jiƙa rigar manzo Allah suna sha saboda albarka. Yawun bakinsa mai albarka, abin nan hawayensa mai albarka, komai na jikinsa mai albarka. Kaga wata ma a cikin Ashifa ya kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawali a cikin wani kasko ya aje, da safe ya fita da shi, ta ɗauka ta sha, kuma ya ce ita da ciwon ciki har abada. Da kuma wanda ya masa ƙaho ya shanye jinin, ya ce ina ka zuba jini? Yace ya zuba shi inda ba za a gan shi ba. Yace to bone ya tabbata a gare ka game da mutane, su kuma bani ya tabbata a gare su game da Allah. Ma'ana wasu za su kashe ka, za ka yi shahada, sai kuma gashi ya yi shahada. To kaga duk wannan mutum mai albarka kenan. To ana samun albarka, Allah ke saukar da ita. To ba a sawa abin da bai da albarka albarka, ko ba a cire mai albarka albarkarsa. Wani albarkarsa shi ta shafa, in ka taba shi ba za ka yi albarka ba. Albarka ita lazima ce, ba muta'addiya ba ce, ba mutanaqqila ba ce. Amma albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam sabita ce ko mutanaqqila. Shi a kan kansa mai albarka ne, kuma duk abin da ya taba shi sai ya albarka. Ita ce albarka mutanaqqila. Albarka tana ciruwa, tana yaɗuwa, tana naso, tana shafar abubuwa da suka kewaye sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi Allah ya ce to tabaraka, wannan albarka ta Allah ce. Da abin da Allah bai sama albarka ba za ka je neman albarka gurin mara albarka ba. Mutum ya zo kawai dinga shafa garin nan yana neman albarka. Wa ya gaya maka garin nan yana da wata albarka ta khasa da za a zo a shafa? Yasa masu zuwa su shafi kaburbura, masu zuwa su shafi wasu gine-gine, ko su je su ɗauki takalmin wani ko motar wani malami ko rawaninsa, ka gani, ko rigarsa ko motarsa ko kwagirinsa, ana shafa kwagirin ana lasa. Duk shiriri ta ce, ko butarsa. Ko Abubakar da Umar da Usman da Allah ya ƙara musu yarda, ba a ɗaukar rigarsu a wanke a sha, ba a taɓa guminsu. Gumin iya na manzon Allah ne, bai shafi sahabbai ba. Ko ka taɓa ji wani ya zo yana shafar jikin sayyidina Abubakar? A gani? Saboda sun san wannan abin ya taƙaita ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bai shafi wani wali ko wani malami ba. Duk wanda zai tsattar da yawa ka masa kuttu. Amma ba za ka ce shehi tsatta min a jikina ba, ko mutum ya ka koma jira ka ce yarɓa min ba. A gani, ai ƙazanta ce. Ko ana yi, ana a garin ko wanda kisa wancan malamin da aka ji wani malami ya alwala, ana ta kokon karɓar ruwan alwala, shine ya kama ta sai yana ta gumi yana haki, ta gan shi da ɗan wani abu haka a cikin leda haka ya zo da shi, Amma baƙi irin haka. Ta ɗauka ma ko rubutu ne ko me, ta ce wannan fa, ce ke wannan alwala shehi ce. Shehi ne yake zuwa sai a kawo masa ruwa a cikin daro sai ya alwala, ya kurkura bakinsa, ya zuba a ciki, shaƙa, face a ciki, ya wanke kafarsa da hannayensa. To ruwan shine ake kokawa wajen wai dan ya ji ana wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine yake so shi ma ya masa. Kaga wannan kamanta kai da annabi ne.
Kwaikwayo ne ba koyi.
Eh, wannan kwaikwayo ne ba koyi ba. Abinda kaga ana wa annabi kake son kai ba a yi maka. Ba haka ake koyi. Koyi shine ka koye shi a inda ba wai ka zama shi ba. Ka koyi halinsa da ɗabi'arsa ake so. Ba wai in an sha ruwan alwala annabi sai ka ce kai ma a sha ruwan alwalarka. Gashin annabi sallallahu alaihi wasallam ana kokawa a samu, kai ma kai aski ka ce kai ma ai kokawa a ɗebi gashin ka. Wannan kamanta kai da annabi ne, ba koyi da annabi ba ne. Kuma shi da mafi tsanani, don ka ɗaga kanka ka kai inda Allah bai kai ka ba. To in kai kai kanka inda Allah bai kai ka ba, to ka sako da wanda Allah ya kai gurinka. Shi ya sako ko kai ka kai? Kaga duk hatsari ne. In ka ce ka kai, matsala ne. In ka ce kuma shi ya sako daidai da kai, shi ma matsala ne. Da haka baka kai wa shi ko bai sako ba. Kana nan a inda kake. Shine ya ce to wannan albarka kenan. Allazi nazzala alfurqana ala abdi, wanda ya sauka da bawansa alfurqan. Allah ya ta maimaitawa annabi sallallahu alaihi wasallam abduhu, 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 saboda kada tafiya ce tafiya, saboda ƙauna da soyayya da bege da ganin girma ya sa wata rana wani ya zo ya fara ɗauko siffofin Allah yana siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana ɗauko ayyukan Allah yana ɗora manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana ɗaukan abin da aka san Allah kawai da shi yana siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Sai yasa aka ta cewa abdu abdu a cikin alqur'ani, saboda kada wani ya ce ai ni ban gama alqur'ani inda aka ce bawansa ba ne. Shi yasa duk gurin da Allah zai ba annabi daraja sai siffanta shi da bawa. Subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi tabaraka anzala alfurqana ala abdihi annabi anzala ala abdihi alkitaba wa auha ila abdihi ma auha wa annahu lamma qama Abdullahi alaysa Allahu bikafin abdahu fa auha ila abdihi ma auha. Ka gani, duk sai Allah ya ta siffanta shi da wannan saboda kada tafiya ta tafiya wani ya zo ya fara ɗaukar siffofin Allah yana ba annabi, ko ya dinga ɗaukar siffofin annabi yana ba Allah. Shi yasa ya ce to
ليكون للعالمين نذيرا.
Liyakuna naziran, dan ya zamo mai gargaɗi lil alamina, ga mutane da aljanu. Anan alamina am ne amma khas ake ɗaukan sa, saboda ai banda tsuntsaye da dabbobi waɗannan su ba aiko musu manzo. Ana aikowa ne wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Shi mutane da aljanu su kaɗai ne suke sako kuma su kaɗai suke yin biyayya. Sauran dabbobi su shaidawa suke annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kamar dutsen da ya ce wa annabi assalamu alayka ya rasulullah, to shaida ya bayar. Haka nan bare wadda ta zo ita ma da kurar da ta yi magana da wane dabbobin da kaga sun yi magana cikin mujojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna tabbatarwa ne a matsayin shaida, su ma shaida ne cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne. To shi a allazi nazal furqana sai ya ce allazi lahu mulku samawati wal ard, shine wanda mulkin sammai da ƙasa yake nasa ne shi kadai. Walam yattakhiz waladan, ba shi da ɗa, ba a jingina Allah ɗa. Walam yakul lahu sharikun, nabi ko ba shi da abokin tarayya fil mulki, a cikin mallaka. Ba za a ce wannan abin da Allah da wani suka mallaka kamar yadda ake kamfani ko a saka jari ba. Wa khalaqa kulla shay'in, shi halicci komai, kuma fa qaddara ta qadira, ya kaddara shi yadda yake so. Kaddarawa, wani ya dogo, wani ya gajere, wani ya baki, wani ya fari, wani ya muni, wani ya kyau, wani ya zama mace, wani ya zama namiji, wani ya zama wata kabila, wani wani gari, wani mai arziki, wani mai talauci, wani mai kyan hali, wani mai mummunan hali. Ga sunan mutane kala kala banda sauran halittu.
وقول الله
Mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma babu wani abun bauta tare da shi.
ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله
Idan da a ce Allah ta'ala yana da ɗa ko kuma akwai wani Allah tare da shi, to a hankalce la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane Allah ya ware gwamnatinsa daban. Da a ce Allah ba ɗaya ba ne, to sai duniya ma ta zama ba ɗaya ba, sai mulki ya zama ba, sai halittun zama ba ɗaya ba, dan ba za su yi tarayya guri guda ba. Sai an ce duniya Allah can, ko a ce Allah sama da Allah ƙasa, ko Allah gabar da yamma da kudu da arewa.
Amma ba wanda kaji ya taɓa cewa sama tasa ce, ƙasa tasa ce, ko gabar da yamma, kudu da arewa, ko abin da ke cikin su, ko abin da ke tsakanin sa nasa ne. Ba wanda ya taɓa da'awa wannan. Kuma yayi da'awar zai mutu kafin lokacin, kafin abin akwai shi, to ta kaka ya mallake shi. Bayan ya tafi kuma akwai shi, ta kaka ya zama nasa. Yasa Allah ya ce hal ata ila insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an. An taɓa yin babu kai, kuma za a sake yin babu kai. Babu kai, babu mahaifiyarka da mahaifinka, kuma za a yi ka ba kai ba mahaifinka da mahaifiyarka, kun kuce, kun yi iya zamanin da za ku yi a duniya kun tafi. Shi yasa ba wani mai mulki mutlaƙan sai Allah.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Sai ya ce wala ala ba'duhum ala ba'd, kuma da za a samu Allah biyu to ba za su zauna lafiya ba, sai ɗaya yayi ƙoƙarin rinjaye akan ɗaya, sai ɗaya wa ɗaya jin mulki. To wanda aka masa jin mulki ya zama ba Allah ba ne, dole dai ya zama ɗayan. Subhanallahi amma yasifuna, Allah ya tsarkaka ga abin da suke siffanta shi da shi. Da haka Allah yana ba mu hujjoji na hankali cewa ɗayan uku zai faru, ko ya zama Allah ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne. In ba ɗaya ba ne, ga abin da zai faru shine kowa zai ware halittarsa, ya ware inda zai mulki. To in kowa ya ware inda zai mulki, ko kuma suna mulki a guri ɗaya, to ɗaya zai ce ka mutu, ɗaya zai ce kar ka mutu. Idan ka ƙi mutuwa ɗin, ka ƙi kuma ka rayun, to duk sun gaza. Don wannan ya kasa kashe ka, wannan ya kasa raya ka. Don kuma wannan ya ce ka mutu sai ka mutu, wannan ya ce kakka mutu kuma ka mutu, to wanda ya ce kakka mutun ka mutun shi ba Allah ba ne, wanda ya ce ka mutun ka mutun shine Allah. Kaga ba zai taɓa yiwa kenan Allah ya zama biyu ba, bai taɓa zama ba. Shi yasa ko ina a duniya babu wata ƙasa da take da shugaban ƙasa biyu masu cikakkun iko masu zartarwa, ɗaya ba ruwansa da ɗaya. Yaƙi zai ko local government ce ko jiha ce, aka ce gwamna biyu, kowa an zaɓe shi ya mulkinsa ba tare da wannan wannan ma ya mulkinsa, kowanne da 'yan majalisarsa da ciyamominsa da kansilolinsa da gwamnatinsa da bajet ɗinsa da komai a cikin wannan gwamnati, shi ma a cikin wannan gwamnati. Ka gani ko masallaci da liman da na'ibi ba rigima ake ba. Na'ibi an sa na'ibi sai a shekara ba shi ya yi sallah ko sau ɗaya ba. Haka za ka ga shi ma haka ake wa deputy gwamna da vice president. Ga mafi yawa sai a ta tafiya a hana shi ya ɗana. Ya rufe shi. To ka gani? Kai wannan duniya sai Allah. Sai sa Allah ya ce to kun ga Allah ba biyu ba ne, tunda ba a samun rigima tsakanin wani Allah da wani Allah. Allah ɗaya ne, shi yasa muke zaune lafiya. Baka taɓa ganin rana ta rikice an kira ta ta gaba an kira ta ta yamma ba. Lokacin ruwa baya tsayawa, komai yana tafiya saboda mai gudanar da su ɗaya ne. Amma wannan da mu muke yin kaga kullum a cikin rigima ake. Kullum a cikin faɗa ake, kullum a cikin rikici ake, kullum a cikin daruwa ake, saboda kowa yana da ra'ayinsa daban-daban. Shi yasa Allah ta'ala ya ce alimul ghaibi wa shahadati, duk abin da ya fito fili yana cikin sanin Allah, haka abin da ya ɓuya yana cikin sanin Allah. Fa ta'ala, Allah ya ɗaukaka amma yushriku daga barin a haɗa shi da abokin tarayya. Wannan shine manufar duk waɗannan sifofin da aka siffanta, so ake a ƙarshe a nuna maka fa Allah ba shi da abokin tarayya. To mutane huɗu suke kasuwa a duniya. Akwai mumini, akwai munafiki, akwai kafiri, akwai mushriki. Duk kuma Qur'ani ya faɗe su da wannan sunayen. Ba wani sabon suna ba ne. Qur'ani sai ce akwai muminai, akwai munafikai, akwai mushrikai, akwai kafirai. To me bambancin su? Mumini shine wanda iyadda a zuciyarsa kuma iyadda da bakinsa kuma iyadda zai aikata. Ya haɗa ukun nan. Abin da ya faɗa a baki shine a zuciyarsa kuma haka yake aikatawa, shine mumini. Munafiki kuma zuciyarsa daban, bakinsa daban. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Abin da yake gaya maka ba shine a ransa ba. Zalaqul ladzina amanu qalu amanna. Ka gani? Wa iza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum. Wa ma hum bimu'minin. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. Wa iza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Kaga wannan su ne waɗanda bakin su ya bambanta da so shine munafiki. Ciki daban waje daban. Muzabzabina baina zalika. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna. La ilaha illa wa la ilaha illa. Shi kuma kafiri shine wanda bai yadda a fili ba, bai yadda a ɓoye ba. Ba ɓata lokaci, ban yadda ba, kawai ban yadda ba. Baya wahalar da mutane. Shi yasa aya biyu Allah ya faɗa kansa a suratul Baqara. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Sai kuma mushiriki. Shi mushiriki shine wanda ya yarda da Allah kuma ya yarda da wani abu ba Allah ba, yana daidaita su ko yana kamanta su a wajen bauta. Yanzu kamar matar da ta yi tambaya a wajen karatun Muwaɗɗa, mijinta ya haɗu da wani mai ilimin taurari, sai ya ce masa mutuƙa za ka ci gaba da auren wannan mata ba za ka fita daga talauci ba. Na gano wannan mata ita ta sabbaba maka tsiya da talauci, saboda an duba tauraronka da tauraronta ba su daidai ba, su macin ba. In kana son Allah ya maka arziki sai ka kori wannan mata ka sake ta, to ita ba ta da arziki. Kaga in mutum ya yarda da wannan cewa arzikinsa da talaucinsa da samunsa da rashinsa da ci gabansa da ɗaukakarsa da darajarsa duk yana da alaƙa da wata mata, ita ta jawo masa tsiya, ita za ta jawo masa arziki, ya yarda da wannan kuma ya sake ta akan haka, to kaga yawa Allah shirka. Dan ya ɗauki arziki da ba da arziki a hannun ya ba wani Allah. Bukata ta same shi, duniya ta yi masa zafi, maimakon ya tafi ya umara, ya je Ka'aba, ya ɗawafi, ya sa'ayi, ya sujjada, ya fashe da kuka, ya gaya wa Allah, sai tafi kabarin wani ya je faɗi gaban mai kabarin ya ce, ya kai wannan shehi da kake kwance a cikin wannan kabari, abu rashin tsaro ya yi yawa a Najeriya, muna roƙonka shehi ka fito ka taimake mu a samu tsaro. Ya je ya faɗi haka, kaga ya ɗauki abin da ake zuwa a yi a Ka'aba, ya zo ya yi shi a kabarin wani daga cikin ko mutumin kirki ne ma ko ba na kirkin ba ne. To wannan kaga shine shirka a cikin ibada. Wancan kuma shirka ne a cikin ma rububiya, domin arziki da ba da arziki rububiya ne, bauta kuma yin sallah, yin addu'a, yin tawassuli da sauran duk abubuwan da shari'a ta koyar na ibada, waɗannan su ne ake yin su ga Allah shi kaɗai. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi. In baka gane wai Allah ba sai ce rabbil alamin. In baka gane wai ce la sharika la. In baka gane wai ce wa bizalika umirtu. In baka gane wai ce wa ana minal muslimin. Wa ana awwalul muslimin. To kaga an gama da kai, ba yadda za ka yi, kawai tauhidi shine daidai, kawai a watsi da shirka. Waɗannan hudun su ne ake ta yawo a tsakani, wani ya faɗa kafiri, ya faɗa mushriki, ya faɗa munafiki, ya faɗa musulmi. A ƙarshe a wanda ka mutu shi da za a yi maka hisabi. Yusbai mu'mina wa yumsi kafiran.
وقوله فلا تضربوا لله الأمثال.
Kar ku buga wa Allah kwatance, ka ce Allah ya yi kama da wani, ko ya kama da wance, ko wani kamar Allah ne, ko Allah kamar wani ne, babu wannan. Kar ku buga Allah kwatance.
إن الله يعلم
Domin Allah shi ya san kansa, ko ba ku sani ba. Kamata wanda zai bayanin kansa shine Allah. Ba wanda ya san Allah kamar Allah, ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah. Da haka jawabin da za a karɓa akan waye Allah sai dai daga Allah kai tsaye subhanahu wataala ko daga manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wani mutum ya tashi yana bayanin Allah, ka rasa ta ina ya samu wannan bayanin, shi dai ba Allah nan ya gani ba, ba kuma Allah ne ya gaya masa ba, ko bai ga kwatankwacin Allah balle ya ce ai bayanin da nake muku saboda na ga wani sun yi kama da Allah shi ne na ɗauko kamanninsa nake kwatanta muku. Baka ga Allah ba, baka ga mai kama da Allah ba, Allah bai gaya maka haka yake ba, ta ina ka samu wannan labarin? Shi yasa dole a tsaya alqur'ani. Qul huwallahu ahad, alqur'ani ne. Kaga a nan an tabbatar da Allah ahadiyya, Allahu samad, an tabbatar Allah samadiyya, lam yalid, an kore ma Allah haihuwa, walam yulad, an kore ma Allah a haife shi, walam yakul lahu kufuwan, an kore wa Allah a samu sa'ansa. Wannan kace in kace Allah bai da sa'a, bai haifa ba, ba haife shi ba, duk buƙata shi ake kaiwa, shi kadai ne. Qur'ani kai, Qur'ani ne faɗa haka. Allahu la ilaha illahu. In kace Allah rayayye ne kuma wadatacce ne, bacci baya kama shi ko gyangyaɗi, Qur'ani ne ya faɗa. Amma in kashi ka fita daga Qur'ani ka dinga ɗauko wasu abubuwa kana siffanta Allah da su, aka ce a ina ka gansu? Ba ka da dalili, kwakwalwarka ce ko tunaninka kawai ya ɗora maka, to ka faɗa cikin hatsari. Dan duk abin da ka faɗa akan Allah in ba manzon Allah ne ya faɗa ko Allah ya faɗa ba, to ƙarya kai wa Allah. Ba ku laifin da ya kai a duniya irin kai wa Allah ƙarya. Kuma ƙaryar ka kore abin da ya tabbatar ko ka tabbatar da abin da ya kore shine ƙarya. Me yasa malamai suka ƙirƙiri ilimin mustalahul hadisi? Ilimin mustalahul hadisi fa abu biyu sa ka ƙirƙire shi. Kada annabi ya ce a ce bai ce ba, kada bai ce ba a ce ya ce. Su kenan manufar ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazanikal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Manufar karatun gaba ɗaya Kada a ce annabi ya faɗa kuma bai faɗa ba. Kada ya faɗa a ce ya faɗa, bai faɗa ba a ce ya faɗa, ya faɗa a ce bai faɗa ba. Duk yana da hatsari. Ka ƙaryata maganar da ya faɗa ko kuma ka jingina masa ƙaryar abin da bai faɗa ba. Sai malamai suka yi amfani da ayan nan, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Allah ya yarda ai tabayyuni, a bincike. In mutum ya zo da labari, Allah ya yarda kafin a karɓa a bincika shi. Sai aka sama sharaɗi guda biyar: ittisalus sanadi, adalatul rawi, tamud dab, adamu shuzuz, adamul illatil qadiha. To me na wannan? Dan a taci, ba za a karɓi magana ka ba sai an samu kai adali ne. Waye adali? Sai ka haɗa sufofi 10: al-muslim, al-aqil, al-baligh, as-salim min al-fisq wa min al-awsaf al-khasisa. Kaka zamo jahil, kaka zamo kazib ko muttaham bil kazib ko majhul ko mubtadi ko kuma al-fasiq. Sannan a zo hadda, haddan nan taka sai an auna ta. A zo ittisalin sanadi, sai an duba isnadin nan, ba inqita'i, ba irsali, ba idali, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba shuzuzi. Duk wannan wahalhalun da malamai suka sha saboda aiki da waccan aya cewa dinga tace labarai. An yi duk duniya an duba ilimin muka duk wanda aka kirkira, ilimin biology, chemistry, physics, wane ne, duka ilimin mukan duniya da aka kirkira, babu ilimin da ya fi inganci kamar na tace labarai. Ko ba wanda suke da shi a duniya sai musulmi. Shi sa ƙarairayi suka cika duniya saboda ba isnadi. Kuma kalma ɗaya, kalma ɗaya idan ba a yi hankali da ita ba sai ta haɗa yaƙi, ta ƙone ƙasa. Yaƙin Ruwanda ba akan kalma ba ne, wani ya je ci an kashe wata ƙabila, akan wannan aka kashe mutum miliyan 1. Ƙarya ne ko ba a kashe kowa ba. Nisa Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To mu tsaya nan, Allah ya ba mu sa'a.